Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta haramta wa wasu 'yan takarar ta biyu tikitin tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi barazanar shiga yajin aikin kwanaki 3 muddin gwamnatin tarayya bata sasanta da ƙungiyar ASUU ba. Mutane da dama sun jikkata yayin da wani guda ya rasa ransa yayin wata arangama tsakanin jami'an tsaro da mabiya mazhabar Shi'a a Kaduna. Ƙasar Saudiya ta ce bata ga jinjirin watan Shawwal ba yayin da gobe Lahadi za a cika azumi na 30. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Yau Asabar 29 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Kanun labaran kuka ji da farko, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Da fatan an sha ruwa lafiya. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta haramta wa wasu 'yan takarar shugaban ƙasa guda biyu tsayawa takara bayan har wato tantance su. A daidai lokacin da ake siyan fom ɗin takara a jam'iyyar domin tunkarar zaɓen shekarar 2023, jam'iyyar PDP ta haramta wa biyu daga cikin 'yan jam'iyyar, wato 'yan takarar shugaban ƙasa, wato daga cikin 'yan takara 17 da suka nuna sha'awar tsayawa. Shugaban kwamitin tantance 'yan takara David Mark bai sanar da sunayen mutanen da aka hana tsayawa takarar ba. Amma jam'iyyar ta tantance wasu daga cikin 'yan takararta waɗanda suka hada da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da Sanata Bukola Saraki da gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal. Sauran 'yan takarar da aka tantance sun hada da gwamnan Bauchi Bala Muhammad da Peter Obi sai Pius Anyim. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP na sukar tsarin jam'iyya mai mulki ta APC, wanda ko da a kwanakin nan sai da ta soki batun kuɗin fom ɗin takarar jam'iyyar APC wanda ta sanar. Mutane da dama ne suka jikkata yayin da guda ya rasa ransa a lokacin da aka yi arangama tsakanin mabiya mazhabar Shi'a da jami'an tsaro. Mabiya Shi'a sun fita zanga-zanga da suka fita fara ranar Juma'a a matsayin ranar Ƙudus da nufin nuna wa duniya ƙin amincewa da musgunawa da ake yi wa Falasɗinawa. Mabiya Shi'a sun tafi a kan babban hanyar Kaduna zuwa Zaria, sai dai jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin dakatar da su, lamarin da ya koma rikici. Wani da lamarin ya faru a kan idonsa ya shaida cewar jami'an tsaro sun yi amfani da harsashi mai kisa da kuma hayaƙi mai saka hawaye domin tarwatsa su. Sannan kuma mabiya Shi'a sun yi amfani da damar wajen lalata ababen hawa masu yawa. Shugaban mazhabar Shi'a a Kaduna Aliyu Umar ya shaida wa Daily Trust cewar zanga-zangar da ake yi ana wato akan masallacin Ƙudus duk shekara ana yi ne a kowace ƙasa a faɗin duniya. Shugaban ya ce sun fara gudanar da zanga-zangar tasu cikin lumana, sai dai jami'an tsaro sun ɓata tsarin daga bisani. Ya ƙara da cewa a halin da ake ciki akwai mabiyansu mutane takwas da jami'an tsaro suka kama a yayin zanga-zangar. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna bata ce komai a dangane da lamarin ba har lokacin da muke kammala wannan labari. Hukumar hana cunkoson ababen hawa a jihar Kano, Karota, ta ce ta shirya tsab domin ganin an kana cunkoso yayin bikin ƙaramar sallah a jihar. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Nabil Sai Abubakar ya sanya wa hannu tare da raba ta ga manema labarai yau Asabar. Ya ce hukumar ta ware jami'anta guda 2,000 waɗanda za su kula da zirga-zirgar ababen hawa a ciki da gefen jihar Kano yayin da ake hidimar bikin ƙaramar sallah. Sai dai hukumar ta ja kunnen masu amfani da lokacin bikin sallah wajen ganganci da ababen hawa da cewar ba za ta lamunci hakan ba. Sannan hukumar ta ce ba za ta zuba ido a bar ƙananan yara waɗanda shekarunsu ba su kai na su yi tuƙi ba su hau kan titunan jihar domin hana cunkoso. Hukumar ta ce a shirye take tsaf domin ganin an kama waɗanda duk suka karya doka tare da gurfanar da su a gaban kotu domin yanke musu hukunci. Masu kallon muka da kumanta, kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye da labarai na Matashiya TV.
Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan saƙo. Ku dakace mu.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi barazanar tafiya yajin aikin kwanaki 3 a faɗin ƙasar muddin gwamnatin tarayya ba ta biya wa ƙungiyar ASUU buƙatunsu ba. Bayanin hakan na cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na ƙasa Ayuba Wabba ya sanya wa hannu tare da sakataren ƙungiyar. Ƙungiyar ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 21 domin ganin ta kawo ƙarshen yajin aikin malaman jami'a wanda aka shafe watanni a cikinsa. Ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta tafi yajin aikin kwanaki 3 a faɗin Najeriya matuƙar gwamnati ba ta biya buƙatun ASUU ba. Ƙungiyar ASUU da wasu ƙungiyoyin malamai a Najeriya sun shiga yajin aiki bayan da gwamnatin ƙasar ta gaza cika alƙawuran da ta ɗaukan musu a baya. Ɗalibai a Najeriya na ci gaba da zama a gida wanda yajin aikin ke haifarwa, wato ke haifar da tsaiko a karatunsu. A baya sai da ƙungiyar ɗalibai ta yi barazanar rufe wasu manyan titunan ƙasar nan domin jan hankalin gwamnati na ganin an kawo ƙarshen yajin aikin, lamarin da har yanzu aka gaza kawo ƙarshen sa. Rundunar 'yan sanda a jihar Bayelsa ta kama wasu mutane uku da ake zargi masu garkuwa da mutane ne. An kama mutanen uku a wani yanki na Yenagoa, babban birnin jihar, yayin da suke ƙoƙarin mallakar bindiga ƙirar AK-47. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da hukumar ta fitar ranar Asabar, ta ce ta kama Williams Zikena da Emmanuel Ebiso da kuma Eparola Okmo. Rundunar ta kwato harsashi mai rai a hannun mutanen da kuɗi naira miliyan 1 sai kuma mota ƙirar Toyota. Jami'an 'yan sanda sun kama waɗanda ake zargi ne a yayin da suke ƙoƙarin mallakar bindiga ƙirar AK-47. Bayan kama waɗanda ake zargi, jami'an na ci gaba da gudanar da bincike a kansu yayin da ake ci gaba da samun bayanai masu muhimmanci daga wajensu. Hukumomi a ƙasar Saudiya sun tabbatar da cewar ba a ga jinjirin watan Shawwal ba a yammacin yau Asabar. A yau ne dai aka kammala azumi na 29 a watan Ramadan, kuma za a cika azumi na 30 a gobe Lahadi, yayin da za a yi idin ƙaramar sallah ranar Litinin. Tun a ranar Alhamis hukumomin Saudiya suka bayar da umarnin fara duba jinjirin watan Shawwal daga yau Asabar.
Sai dai masana ilimin taurari na bayyana cewar ba za a ga jinjirin watan Shawwal ba a yau Asabar, duba ga lokacin da zai bayyana babu damar ganin sa. Tuni aka fara ɗaukar haramar, wato haramar azumtar ranar Lahadi, wadda ita ce rana ta ƙarshe a watan Ramadan na shekarar 1443. Tuna ranar Alhamis hukumomin Saudiya suka bayar da umarni ga masallatan Idi a ƙasar da su fara shirye-shirye don ganin an gabatar da sallar, wato idin ƙaramar sallah. To masu kallon mu, duka duka da a nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci a wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin.